Jan hankalin da Mr. Man ya zo mana da shi a cikin shirin.
Akwai wasu bayan Allah da suke zaune a ƙasar Libya, wasu su mutane da yawa suna birnin Tripoli. Akwai wanda ya turo da tambaya nan Nurul Haq cewa wasu sojoji na musamman masu zaman kansu sun tara mutane, musamman ma mutanen ƙasar Najeriya, irin su mutanen Nijar, su Chadi, domin su juya musu tunani zuwa su koma sojojin sa kai a cikin ƙasar Libya. To babban abin maudu'i anan da zamu fahimta shine, al'umma, mu kiyaye a koda yaushe, mu kiyaye a koda yaushe, mu amfani da hankali wajen fahimtar gaskiya da kuma bambance ƙarya. Abin da akwai a taƙaice, zan iya kawo muku wasu ɗan rahotanni ƙalilan akan abin da ke faruwa, ko kuma in ce akan rabe-raben sojoji da ake da su a cikin Libya, ƙalilan daga ciki ma kenan. A zahirin gaskiya, a yanzu Libya ta rabu kisa gida biyu. Akwai two main power da suke control ɗin Libya a yanzu. Akwai wanda ake ce musu GNU, wanda ake ce musu Government Nation Unit kenan, waɗanda su ma suna da ƙarfi a ciki. Akwai Radar Special Deterrence Forces, akwai Tripoli Revolutionary Brigade, akwai Abu Salim Central Security Force, akwai Libyan Army. Waɗannan kusan zan iya cewa suna da ƙarfi, sun fi kowa ƙarfi a cikin Libya. Su wannan Libyan Army Forces ɗin ana ce musu GNU, ana iya kiransu da wannan. Sannan kuma akwai Libyan Nation Army, wanda ake ce musu LNA, waɗanda suke samun shugabanci daga Khalifa Haftar a kusan wanda sun fi gudanar da mulkin su a gabashin ƙasar. To me abin maudu'in a nan gurin shine, jama'a, a waɗannan fa da kuke gani ƙungiyoyi ne waɗanda suka ware, suka bambanta kansu, kowanne ke cin gashin kansa, kowanne ke janyo al'umma yana ruɗarsu a kan cewa shi yana kan gaskiya ne domin ƙwatar wa Libya 'yancinta. Jama'a, mu yi amfani da hankali. Na lissafo muku gabaki ɗayansu suna samun goyon baya ne da waɗannan ƙungiyoyin da na jero muku su gaba ɗaya. A ciki waɗanda ban gama jero muku ba, akwai Salafist Madkhali Militants, akwai kuma wannan foreign mercenary da suke samu kamar daga ƙasar Russia, ƙasar Sudan da kuma Chad. Waɗannan duka da kuke kallon su, kusan zan iya cewa sun fi ƙarfi a tsarin gwamnati, kuma kowa ya ja nashi, amma kuma cikin gwamnati suke, amma kuma kowa yana da nashi group militant da yake gudanarwa. Sannan kuma a ciki fa akwai independent local militant da muke da su a cikin ƙasar Libya. Su ma ku gane jama'a, ku iya bambance su. Kamar yadda muke gani, akwai rabe-rabe na addinai da muke da su har a cikin Libya akwai waɗannan abubuwan. Akwai waɗanda su sun fi ƙarfi a ɓangaren aƙida mai tsauri. Akwai waɗanda su kuma masu sassauƙan ra'ayi ne su ma. Akwai waɗanda su kuma sojoji ne, su ma ana kiransu da Islamist Leaning Group, waɗanda suna da extremism sosai a tattare da su. Irin waɗannan kenan. A taƙaice dai mutane, a rabe-raben na group da muke da shi a cikin ƙasar Libya, aƙalla ba ƙasar ba, sun kai sama da 100 da wani abin, amma mafiya girma a cikin Libya su ne daga kan 20 zuwa 30 suka kama. Waɗannan sun fi kowanne girma da kuma buwaya a cikin ƙasar, waɗanda wasu ma sun dogara ne da taimakon da ƙasashen waje ke basu. Taimakon da ƙasashen waje ke basu. A cikin waɗanda ke samun taimako daga ƙasashen waje akwai ita wannan ƙungiyar da nake ce muku GNU, waɗanda ake ce mata Government Nation Unit kenan. Ita wannan tana da wata muhimmiyar alaƙa particularly da tsarin gwamnatin ƙasar Amurka, waɗanda suke haɗa ƙarfi da ƙarfe wai suke yaƙar aikin ta'addanci, suke gudanar da operation ɗinsu. Kuma sannan ita wannan ƙungiya tana samun goyon baya na tsarin diplomatic daga ita dai Amurka, bacin kayan makamai da take samu. Waɗannan Amurka tana taimakon su, ita wannan ƙungiyar da ake ce mata GNU kenan. Amurka tana taimakon ta domin ita ce ma abin da Amurka ta ayyana a matsayin independent government, ko kuma in ce independent government. Wannan ita ce Amurka ta ayyana, ita ce legitimate government kenan. A cikin su waɗannan kuma waɗanda ake ce musu LNA, wanda ake ce musu Libyan Nation Army. Su kuma waɗannan suna samun goyon bayansu wa ƙasashe guda uku. A cikin waɗanda suke samun goyon baya akwai ƙasar Russia, akwai Egypt, akwai ƙasar Dubai. Kuma sannan su ma waɗannan LNA ɗin suna da wasu militant daban, waɗanda su kuma local militant ne, waɗanda su ma suka yi mubaya'a a gare su. Kun ga kenan ta taɓarza ce take faruwa a cikin Libya na mabambantan ra'ayi, mabambanta na son zuciya. Ina mai kiran 'yan uwanmu na ƙasar Libya da kakkausar murya su yi amfani da hankali, su yi amfani da ilimin da Allah ya ba su.
Kada su shiga a matsayin jihadi su je su yaƙi 'yan uwansu musulmai a matsayin jihadi. Wannan ba jihadi ba ne. Ku kula, kada wasu su yi amfani da son zuciyarsu kuma su yi amfani da ƙarfinku da lafiyarku su cimma burin da suke so. Ƙasar Libya ga abin da ta koma a yanzu, ga abin da ta koma. Masu son zuciya sun sa ra'ayinsu daban-daban. Wanda a cikin wannan ra'ayin da kuke gani akwai sa hannun ƙasashen yamma, akwai sa hannun ƙasar Amurka, wanda muradanta ne ma na cikawa domin cika burinta da rashin son zaman lafiya a ƙasashen Larabawa. Wannan shine abin da suke targeting, shine abin da suke so cimma, kuma sun cimma. Ga mutanen Libya nan masu hankali, wanda idan ba ku manta ba har tura saƙonsu suke zuwa ga ƙasar Syria cewar kada ku sake ku aikata kuskuren da mu muka aikata a lokacin Gaddafi. Gaddafi ya zo ya samu Libya Sahara ya mai da ita daula. Gaddafi ya 'yanto mutanen ciki, amma da haɗin bakin masu son zuciya na cikin ƙasar Libya da wasu ire-ire masu muradi na ƙasashen yamma, sai da suka ga yadda aka yi suka kifar da gwamnatin Gaddafi. A yanzu kalli yadda Libya ta koma. Ɗan uwa mai cewa la ilaha illallah na yaƙar ɗan uwa mai cewa la ilaha illallah. Wa iyazu billah, wannan wata irin duniya ce muke ciki a yanzu? Yanzu gashi a daren jiya bayanai sun ƙara shigo mana cewar an ci gaba da aikata wannan abin da ake tsoro da an samu kwanciya kafin yanzu, to yanzu an ƙara farkawa. Wannan wata duniya ce za mu shiga a yanzu? Wani irin muradan ƙasar Amurka za mu dinga tafiya da shi har yanzu a zuciyoyinmu? Mun kasa mu fahimci cewa addinin Musulunci nan fa ƙwaya ɗaya ne, shine wanda annabin rahama ya zo mana da shi. Iyayenmu ɗin nan ƙwaya ɗaya ne, amma mun kasa mu fahimta cewa alƙiblar mu ƙwaya ɗaya ce, amma muradin son zuciyarmu na sa muna biyo wasu muna aikatawa, su kuma suna samun abin da suke so. Babu yadda za a yi ƙasashen yamma su zo Libya ta zauna lafiya domin cimma muradinsu. Allah ya kyautata mana. Kada ku manta dai kuna tare da Nurul Haq News, a kafa mai sada zumunta mai tono gaskiya ta bayyana da ita a dukkan sashen duniya insha Allah. Kada ku ƙara manta kuna tare da kafa ta Nurul Haq News daga Mr. Man naku.